Wannan yaro, ni ba san wanne irin yaro bane. Na ce ka mun fatanya ina gona. Da ɗumaman nan gashi lokaci yana nema ya ƙure. Hatsi fa yayi, hatsi yayi kyau bana wallahi. Da ka mun je in fara in san me ya kamata. In noman za a yi noman. To, a.
Salamu alaikum.
A wa alaikum salam.
Ya?
Eh, a.
Wai kana nan aje?
Ina nan kake mashin.
Kana can babban ya, kana nan.
Ina nan wallahi.
Allah.
Ina jiran wannan, ina jiran Jafar ne ya kawo mun fatanya, ina so zan shiga gona in ɗan yi aiki.
Allah. Kuma kai ma can ana ta neman ka.
A ina?
Ai babban yaya ne izo daga na birni, Alhaji.
A haba da Allah.
Wallahi tallahi yanzu haka yana can ya zo da kaya sun fi kanta guda.
A'a, tsaya da Allah, kar ka ga mun maganar. Ne kuma in ban nan in saki reshen kama gari.
Ai ka san yaya, ai ƴan mutunci ce. Ka san ai ba zan gaya ma maganar banza ba.
Allah.
Kuma musamman ita a zo a ɗauko ka gona.
Miya.
Ya akwai rikici ba babban yaya. Allah wallahi akwai rikici ba.
To yanzu dai me ya kamata?
Yanzu abin da za ka yi a zuwa ne fan ɗauki ka hawa za ka kawo mu tafi. Abin da za ka kenan. Yawwa, hau hau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba dan Allah dan Annabi. Haba. Yanzu a ce dan Allah ban ya har yanzu kamar baka waye ba, har yanzu abu kana kama wani abu, haba dan Allah. Kai dai kullun kana gona amma kamata ai ba wai haka bane ba.
Ga mun magana. A ƙasa na zo zan koma.
Haba. Ai ya kamata a ce kana wayewa babban yaya, amma a ce kullun kai kullun ƙara higa gona kake yi. Haka aiki da A
Kar ka ga mun magana mana. Kar ka ga mun magana, na ga mu. Kar ka ga mun magana.
Ni Ni za ka ga haka saboda na ga ma gaskiya?
Kar ka ga mun magana.
Eh? Ni za ga haka? Ba kowa a jejin nan ne ma dukkan tsaya wallahi.
Yanzu dai ka san me zai faru?
Eh. Me ga daga ciki goga?
A'a, yanzu dai ka ga ina ji, ka yi haƙuri. Amma haƙurin da na baka ba wai wani abu bane ba.
Wallahi hanna hasala.
Ya haƙuri, duk da dai kai ƙanina ne, amma kawai dai ka ci sa'a dan a jeji, inda a gida ne ubanka za ka ci. Yanzu
Kar ma haka.
Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke hajiya ce, kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba, Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi.
Kin san yar business ce ai Aisha.
Kin san business ɗin namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba, amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama, ki fito baro baro sassato, ki fito ki bar kayana da na aji.
A'a, tsaya.
Ki ungo ki karɓa. To shikenan.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu a wannan tasha tamu ƙayatacciya ingantacciya mai suna Matafiya Hausa TV. Na san kun fara kallon wani shiri nasa a ciki ƙayatacce, don kuma ya wa'azantar da ku, ya nishaɗantar da ku. To ina so ku saurare ni da kyau, ku tsaya da kyau, ku biyo ni sala sala ku ji abin da zan ce muku. Don haka yanzu ku garzaya tashar nan fa, Matafiya Hausa TV, tana nan ta zo muku da abubuwa, ta kuma jero muku wannan fim ɗin naku wanda ta fara kawo muku shi. Ku garzaya ku je ku kalli yadda aka ɗora da series fim ɗin nan ku gani. Don haka za ku sha mamaki. Kar ku ma kar ka tambayi wani ma, dan da a baka labari gara kai ka bayar. Ka garzaya kawai Matafiya Hausa TV, ka danna masa subscribing, sannan ka danna ƙararrawa, za ka ga yadda ake abubuwa a ciki. Kar ka sake a baka labari, abokina ko mutumina ko ɗan uwana, kar ka sake. Ka garzaya Matafiya Hausa TV, ka je ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawa, za ka ga yadda ake ƙayataccen shiri a cikin wannan tasha. Wannan tasha in dai shiri ne ba daga nan ba, ga comedy, ga nishaɗantarwa, wa'azantarwa da faɗakarwa, kai babu abin da ba a yi a wannan tasha. Don haka kawai ka garzaya ka je ka kalli yadda ake wannan sako muku wannan abubuwa. Kallo kyauta ne a wannan tasha Matafiya Hausa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.